Bismillahir Rahmanir Rahim. Tubalin Toka kashi na 56. Mami ta ce, "Allah ya kiyaye, Allah ya tsare min kai duk inda kake." Amin ya amsa da shi, Abba ma ya ce, "Allah ya tsare," ya amsa da amin. Nan Bala direba ya same sai shige mota. Yaran gidan na ɗaga masa hannu har motarsa ta bar harabar gidan. Suka harba kan titi, zuciyarsa cunkushe da damuwa gami da tunani. A airport ya haɗe da Nawab, sallama suka yi gami da hugging juna kamar kar su rabu, yana kallon Nawab har ya shige mota. Jirgin shi ya shiga cikin jirgi kenan Habib da isowarsa a airport ɗin, cikin ɗaga murya ya ce, "Boss!" Tsawa Akram mai can gami da waigowa, murmushi take tare da sakuwa da sauri. Hugging juna suka yi da Habib, sannan Habib ya mika masa 'yan roba mai ɗauke da dambun nama a ciki. "Thank you," Akram ya furta. Habib ya ce, "Allah ya kiyaye hanya," gami da sarawa Akram. Sara masa shi ma Akram ɗin yayi yana ɗaga masa hannu har ya shige cikin jirgi. Cike da tunanin Ikram, wadda ita kaɗai ce bai sanya cikin idanunsa ba tare da 'ya'yansa. Mota Habib ya shige gami da ɗaukar hanyar Lagos, don shi ma yanzu an masa transfer kafin wannan kenan. To a can New York, misalin ƙarfe 5 jirgin su Akram mai isa cikin birnin New York. Madaidaicin gida aka basa na ma'aikata, nan ya tare, babu abin da gidan ya nema ya rasa. Gida ne mai kyau da tsari. Kayan sai shiga da su cikin gidan, yana bin gidan da kallo. Flat ne mai 3 bedroom da kitchen. Sai tafkeken falo tsakiya da gefen dining area. Royal chairs ne a falon sky blue, sai TV da ke manne jikin bango. Ƙayataccen falo ne mai kyau. Bedroom ya shiga, shi ma bedroom ɗin very neat. Royal bed da ya tafkeke, sai drawer kayansa ya aje, ya buɗe drawer ya fara jera kayansa a ciki. Baki ɗaya hotunan Ikram na suna ya fara jera a cikin ɗakin da na twins. Sannan ya samu damar soma rage kayan jikinsa ya shiga toilet. To lokacin da saƙon Akram ya sami Ikram kan cewar ya bar ƙasar ta kula masa da twins da kanta har zuwa lokacin da zai dawo ɗaukar 'ya'yansa. Sannan ya aiko mata da kuɗaɗe masu yawa. Ta ɗan jima tana kallon kalamin da ya rubuta mata cikin 'yan takardar masu sanyi da sanya nutsuwa. Sai dai san bata ba su kai inda Akram ɗin yake fata su kai ba. Domin taɓe baki ta hankali ta aje takardar cikin bedside drawer. Kallon twins take yi da ke ma yanzu katuwar ajiyar zuciya ta saki yayin da take zancen zuci. "Ai gara ka zo ka ɗauki 'ya'yanka, ko na samu na yi facing new life ina." Ƙarasawa wajen twins ɗin ta tare ɗaukar suna musu wasa. Duk da ba su jin da ta ce. "Abi na gaishe ku," Ikram ta faɗa tana musu takulkuli suna dariya. Wannan kenan. To lokaci na tafiya, rayuwa na gudu, yayin da twins ke ƙara wayo har sun fara rarrafe da miƙewa tsaye. Idan sun dafa abu da haka ɓarna suke ba na wasa ba, duk abin da suka isa gare sa ya tashi a aiki kenan. Suna ɓarnar suna dariya. Afnan ce ba ko da yaushe take dariya ba, kullum zaka samu fuskar tamke. Idan ko kaga tana dariya, ɓarna take ko tana hannun Ikram ne da baba ko kuma mama. Afra ko ita ce washe gari, dan ko da yaushe fuskar ta sake take kuma ba ta kai kibar Afnan ba. Yaran kamar 'ya'yan turawa haka suke, ga wani gashi da suke fama da shi mai taushi da santsi. Don haka Ikram ko da yaushe tana kunshe musu kai cikin hula gudun bakin mutane. Dan sosai mutane idan suka gansu suke rububin ɗaukar su. Waranci bakin su ko ba a cewa komai, yayin da Ikram ke mai da hankalinta kan wata makaranta da ta shiga ta koyon ɗinki kafin ta siya JAMB, dan ta fi so sai ta yaye yaranta ta fara karatu yadda za ta samu sakewa. A yanzu burin da shi ta zama babban designer. Kayan sawa irin wanda ake ɗinkawa na kamfani, tana son zama babban designer wanda duniya baki ɗaya za ta alfahari da ita. Da haka sosai take zagewa wajen dagewa da koyon ɗinkin a makarantar da ta shiga. Tana samun sauƙin shayar da twins, yanzu suna cin abinci, sai dai sun fi son noodles da cheese. Da zarar ta haɗa su da su har ta dawo ma ba za su nemi nono ba. Yawa matuƙar gajiya ta shigo gida rataye da jakarta, tana sanye cikin Pakistan pink da ratsin white. Ta yane kanta da mayafin kam, idan ba ita ba ta buɗe baki ta ce ta taɓa aure ba har da yara ba, ba mai cewa ta taɓa aure balle kuma wasu yara. Mama na zaune tana kallon Ikram ta shigo cikin tana cewa, "Barka da hutawa mama." "Barkan ki da Ikram, hakin dawo? Yau na ga sauran dawowarki." "Mama, yau ba mu yi wani lesson da yawa ba, assignment aka ba mu kan zana wasu kaya," Ikram ta faɗa tana faɗa saman kujera. Mama ta ce, "Allah ya taimaka," Ikram ta amsa da amin. Mama ta ce, "Ki ƙarasa dining, abincin ki na can." "Sai na watsa ruwa tukunna dan na kwaso rana waje sosai." "Ai shikenan." Kalle kalle Ikram ta shiga yi ta ce, "Mama, ina twins?" "Sun fita da Mero, idan kika bibiya ma suna sashen inna." "Ai gara kafin su dawo na dan kimtsa ma." Sama Ikram ta haye da ɗakin ta shiga, kayan jikin ta soma ragewa, ta ɗora mini yellow towel. Ta shiga toilet ɗin, shower ta sakarwa kanta a yayin da ruwa ke sauka saman jikinta. Sanya hannuwanta tana shafa kanta, ruwan na ci gaba da sauko mata saman jikinta. Shower gel ɗinta ta matsa cikin jikin soson wankanta, ta jima tana dirje jikinta kamar za ta canza fata, sannan ta fito tana tsare gashin kanta da ke ɗauke da ruwa. Hand dryer ta jona a socket ta busar da gashin kanta da ke ɗauke da damshin ruwa. Lotion ɗinta mai ƙamshi ta shafa, shirya ta cikin simple riga da skirt na atamfa, ta naɗe gashin kanta kamar gammo. Ƙasa ta sako da ta yi dining ta nufa. Kulolin abincin buɗe white rice mai adon carrot da miyar red meat. Serving kanta ta zauna tana cin abincin har ta kammala, ta ɗauke plate ɗin ta kai kicin ta wanke ta maida su ma'adanarsa ta fito.
Part ɗin Inna Ikram ta nufa, tun daga bakin ƙofa take jin maganar Inna. Wannan jaraba har ina, wannan ifritan yara sun rikita min ɗaki baki ɗaya, yar hodar da nake murza ta zafi sun zazzage ta baki ɗaya a cikin ɗaki. Ke kuma Mero, kin lalace gaban TV kina kallo, yara har sun shige min ɗaki. Gashi da ma ni ban gaji aje abu saman dressing mirror ba. To sun zazzage yar hodar sun huta. Dama ya ta tsole masa idanu. Mero da ke zaune gaban TV rashin rashi ta ce, ni idan ban lura da lokacin da suka rarrafa suka shiga ɗakin ba, ina kallo. Ta faɗi gami da miƙewa ta ɗakin. Inda da ke shiga ta nan ta fita ta nan ta ce, ai haka ke kullum, san baki san aikin ki ba. Na rasa wannan jaraba da ta same ki da shegen son kallon tsiya. Ikram da shigowar ta, inda ta ce, yauwa ga uwarsu nan, zo ki kwashe min ɗiyan jaraban nan. Idan suka fara tafiya ban san tsiyar da za su fara ba kuma. Ikram ta ce, inna, ke ma kin san idan sun ga abu sai sun yi wasa da shi. To a daina ajiyewa yadda za su gani mana. Babu wanda zai sanya ni wani ɓoye-ɓoye a cikin muhallina kamar mara gaskiya. Mairo ce ta fito da su suna dariya, jikinsu kaca-kaca da hoda. Gutse dariya Ikram ta ce, ash, haka yara suka ɓaci? Wayyo Allah na, maza Mairo ki masu wanka. Miƙa mata hannu suka yi alama ta ɗauke su. Ikram ta ce, Allah ba yaran da zan ɗauka bayan kun yi kaca-kaca da hoda haka nan. Ku ɓata ni? Kamar sun san me take cewa suna ɓangala mata baki suna gwaranci. Mairo ta yi waje da su. Lokacin da Mairo ta sake wa twins wanka ta shirya, sai Ikram ce ta fitar da su falo don kar su matsa mata da rigima, saboda za ta yi assignment ɗin da aka bata na designing wata riga. Don haka Mairo ta yi waje da yaran, Ikram ta ci gaba da zanenta har sai da suka yi bacci ta maido su ɗakin ta kwantar da su. Lokacin Ikram ta gama duk abin da take yi. Shirya da cikin kayan bacci na blue wanda wando ne da riga masu dogon hannu, ta nannaɗe gashin kanta da yar kibiyar soke gashi. A hankali ta ƙarasa bakin windon ɗakin ta. Sam ta kasa rantsa, tunanin Habib ne fal a cikin zuciyarta, wanda ta fara tunanin cewa yanzu ya manta da ita, musamman yanzu da ta dawo gida. Ya ci a ce yanzu ya san da cewa yanzu ba ta da aure, amma ko sau ɗaya bai waiwaye ta ba. Me haka yake nufi? Ko dai Habib ya daina son ta ne, ko ya manta da ita ne? Ikram ke tambayar kanta a cikin zuciyarta. A hankali Ikram ɗin ta sanya hannunta ta goge hawayen idanunta. Zuciyarta cunkushe da fargaba, yayin da wani sashe na cikin zuciyarta ke faɗa mata Habib bai manta da ita ba. Jiki babu ƙwari ta ƙarasa saman gado ta kwanta. Tunda Ikram ta dawo gida, babu wanda ya mata maganar Habib, yayin da abin ke cin cikin zuciyarta. Tana son tambayar sa, sai dai tana jin nauyin tambayar, dan san bata san ta ina za ta fara tambayar Habib din ba. Tunda babu wanda ya koda labarin sa, balle ta tsinci wani abu a ciki game da shi. Zuwan ta gidan ya Umar biyu tare da twins, yayin da Jidda ta ja ta suka je gidansu. Kamar yadda Umma Habib take tabbata ko da yaushe, haka yau din ma ta kasance da ta je gidan, domin nan Umma ta dinga yi da ita, yayin da Umma ta mata 19 ta arziki ita da twins. Za ta tafi gida dan sosai ta ji daɗin ganin Ikram ɗin. Safiya wata Alhamis su Ikram suka tashi da haihuwar Jidda, wadda ta sanya baki ɗaya gidan cikin farin ciki sosai. Ikram ke rawar kafa zuwa gidan su Jidda, wadda tunda ta fito daga gidan miji sau ɗaya ta je gidan gaida Umma. Shi ma har rana mai kamar ta yau babu wanda ya mata maganar Habib ɗin. Abin na damunta. Gayu ta sosai ta shirya cikin tsadaddan les ɗinta mai kyawu, riga da skirt. Ta kashe ɗauri wanda ya hau ta zauna ɗas. Mayafi ta yafa wanda ya dace da kayan jikinta. Ita kanta da ta kalli kanta a cikin madubi sai da ta shi da ta yi kyawu. Ya Umar ne ya zo ɗaukar ta tare da Mero da twins, wanda Ikram ke cike da rawar kafar zuwa gida. A ƙofar gidan su ya Umar, a ƙofar gidan su Jidda, ya Umar ya faka motarsa. Ikram ta fito ɗauke da Afra. Mero na ɗauke da Afnan suka shiga ciki. Gidan su ya Habib, ɗakin da Jidda ke zaune ta shiga. Ɗauke da murmushi, Jidda ma murmushi take yi. Bayan sun gaisa, Ikram ta ce, tunda safe nake zumuɗin ganin baby. Jidda ta ce, yanzu ga ki gashi ai. Amsar baby Ikram tana kallo wanda gabaki ɗaya Umar ya ɗauko. Dan murmushi Ikram ta saki ta ce, wannan gabaki ɗaya yaye ne ai. Kowa haka yake cewa, amma ni na ce da ni yake kama. Dariya Ikram ta saki tana cewa, a'a, ke ma ki zuciya kawai, ki fi mai kama da ke. Ani daga wannan na gama, ke ma da kika haifi twins na ga ƙoƙarin ki. Ɗaya na haifa amma na ji a jikina. Dariya Ikram ta fashe da ita ta ce, ai bari na faɗa miki, haihuwa yanzu kika fara, sai kin haifa mana 10 yadda babu da yawan nan daga ni sai ya Umar. Zarar ido a Jidda ta ce, ban taɓa sanin cewa baki saura ba sai yau Ikram da kike min mugun baki. Ni ba baki ne miki ba, 10 muke so ras. Duka Jidda ta kai mata ta gwamnati tana dariya. Umma ce ta leƙo ɗaki, Ikram ta gaishe ta cikin girmamawa ta amsa. Yayin da Afra ke daddafa abubuwa tana fita har ta kai bakin ƙofa ta fice. Miƙewa Ikram ta da sauri tana bin Afra da ke rarrafawa zuwa cikin wani ɗaki da ke ɗan buɗe har ta shige cikin ɗakin. A hankali Ikram ta tura ƙofar ɗakin ta shiga tana bin ɗakin da kallo. Ɗaki ne wanda ya sha gyara na fitar da sassanyen ƙamshi, ma kikin gado ne a ɗakin wanda ya sha shimfiɗa ta alfarma. Jin ta bige da abu da sauri ta duka ta gyara but ɗin sojoji ta gani wanda da alama yanzu aka cire sa. Ƙara saukar ruwa take ji daga ɗaya ƙofar ɗakin wanda ya kama da toilet, haka ya tabbatar mata da mai ɗakin na cikin toilet ne. Da sauri Ikram ta ƙarasa inda Afra ta fara bari da kayan waje ta ɗauke ta. Wai ko da za ta idanun da suka sauka akan hoton Habib sanye da kaki Yayin da fuskarsa ke ɗauke da murmushi a jikin hoton, yayi kyau har ya gaji. Tamkar shi ya kansa. Musamman yadda uniform ɗin suka hausa da mugun ƙarfin ƙirjinta ya buga ganinsa da uniform. Me ya irin wannan kakin jikinsa? Take tambayar kanta a cikin zuciyarta, idanunta waje take kallon hoton wanda lokaci ɗaya ke neman rikide mata da Akram. Da sauri take ja da baya, ita kam ko mai uniform ɗin ba ta so. Ya za a yi Habib ɗinta ya zama soja? Idanunta da suka kawo wanda har ruwan da jikinta yake ya haifa mata da bari da kayan dressing mirror ɗin wajen. Habib da gama wankansa kenan, towel ya ɗaura a ƙugunsa yana cewa, "Waye nan?" Cikin murya mai daɗin saurare sosai muryarsa ta ɗauke ta jin ya buɗe ƙofar toilet ɗin. Ta waje da sauri jikinta na rawa, shi ma Habib waje yayi yayin da Ikram ta shige bayan ƙofa. Kirjinta na duka gami da toshewa afra baki da ke gwaranci. Wai ga waye ganin bai ga kowa ba ya koma ɗaki game da murza ƙofar ki. Ikram da ke makale cikin ƙofa ta fito jikinta har lokacin bai bar rawa ba ganin Habib cikin uniform da sojoji kalan na Akram. A hankali wasu hawaye ke sauko mata a ganin ta, me yasa Habib din zai zama soja? Wannan ranar su kuku Ikram ta yi shi tun kafin ya Umar ya zo ɗaukar su Ikram ta bar gida. To cikin uniform ɗinsa yake shirya, fuskarsa babu walwala wanda kallo ɗaya zaka mata ka hangi zallar damuwa. Haka ya shirya ya tafi inda suke gudanar da taron su. Sojoji ne na ƙasashe daban-daban, makaranta injiniya ne, yayin da Akram ke gaba-gaba. Tsantsan bature ne ke kai kawo a filin wajen yayin da Akram suka mai da hankali kan makeken hoton da ke jikin bangon ɗakin. Cikin ƙwarewa da sanin makaman aiki, Lewis sojan Amurka ke wayar musu da kai yadda za su sarrafa bam ta hanyar dakatar da shi ba tare da cutar da al'umma ba. Da abubuwa na musamman na makaman yaƙi. Bayan sun kammala wannan taron suka isa wajen jirgi yayin da suka yi wa jirgin sojoji filla-filla suna gyara, wanda kowa da tim nasa, yayin da tim ɗin Akram su biyar ne. Sosai suka mai da hankali wajen ganin cewa sun gyara jirgin ciki yan awannin da ba su cikin awannin da aka ba su. Cikin sa'a tim ɗin Akram ya zo na biyu yayin da tim ɗin Lewis ya zo na ɗaya. Cikin jirgin suka shiga suka yi koli domin tabbatar da lafiyar jirgin, sannan suka dawo suna sakowa. Akram ya sarawa Lewis ɗan dukan kafaɗarsa Lewis ya ce, "Good job Akram, all the best, you can leave now." "Okay sir," ya furta cikin muryar cikakken soja. Ba shi dawo gida ba sai yamma a gaje sai shigo gida, saman gado ya faɗa jikinsa, jinsa yake gabaki ɗaya gaji, da ƙyar miƙe yana kaye kaye kayansa da san bai ɗauki yar aiki ba. Shi ke komai da kansa don ɗebewa kansa kewar zama shi kaɗai. Kicin ya shiga ya kunna gas ya ɗaura noodles daidai cikinsa. Bata wani ɗauki lokaci ba ta dahu, ya juya a plate tare da haɗawa kansa kofi. Spoon ɗaya biyu ya ajiye plate ɗin gabansa. Hankali wasu hawaye yake bin kumatunsa masu zafi ganin yadda rayuwarsa ta juya masa. Duk kuma saboda soyayyar Ikram, duk abubuwan da yake yana yin su ne don kusa da damuwa da zaman shiru. Amma sam damuwarsa ba ta raguwa. Fitowa ya daga kicin ya kwanta saman dogon kujera ya takure, lokaci ɗaya zazzaɓi ya rufe sa. Takurewa ya sosai yayin da hawaye yake masa Zariya. Ya tabbata san Ikram zai kashe sa tunda har ya kai yanzu bata waiwaye sa ba cikin rayuwarta ba. Ya fara sarewa da Ikram za ta dawo masa kwata-kwata a halin yanzu. Wannan kenan. To ranar suna dan ya Umar da ci sunan Baba Ibrahim inda ake masa laƙabi da Muktasim. Suna ya tara mutane da yawa sosai don har su Abba sun zo. Bangaren Ikram kuma ranar suna bata je ba, sai ta ƙarya da bata jin daɗi ne, don haka tana gida sosai ta ɗauki fushi da Habib. Ganinsa da kaki sannan tana mai ƙara gani ya san tana gida amma kuma ya kasa neman ta, wanda dalilin ya sanya ta ajiye tunaninsa a gefe ta fuskanci rayuwarta. Duk ta kasa yaƙi da zuciyarta akan haka, sai dai tana bakin ƙoƙarinta. Rayuwa na tafiya, lokaci na gudu. Kowane wata Akram na ƙoƙarin aiko wa Ikram da saƙon kuɗi na kula da twins. Yayin da twins babu abin da ba su babu inda ba sa jefa kafafunsu, sun ƙara wayo da girma da magana bakinsu sai dai bata yi ƙwari ba. Wanda a cikin satin da Ikram ke tunanin yaye su, duk da cewa nono ba wani damun su ba tunda suna cin abinci amma noodles. To a ɓangaren design ɗinta kuwa sosai take ɗinkuna na keshe raini masu kyan gaske, kuma tana samun kuɗin shiga ba na wasa ba, dan ta iya ɗinkuna sosai. Lokaci ɗaya ta fice a Kano. Babu wanda bai san kayan Ikram ba. A cikin kuɗaɗen da take samu da su ta haɗa da taimakon ya Umar ta buɗe babban shago a cikin gari wanda ta ɗau ma'aikata suna taimaka mata. Duk da irin nasarorin da take samu, hakan bai hana ta fasa karatun da take niyyar yi ci gaba da yi ba. Don yanzu haka ta saya JAMB har sun zana jarabawa kuma ta samu sakamako mai kyau. Lokaci kuma take jira ta nemi admission, wanda lokacin tana tabbacin ta yaye twins. Ɗaukakar da Ikram ke samu kan sana'ar ta ba na wasa ba ne ba, kuma ta samu ɗaukakar ne duk silar matashin ɗan kasuwa Amar mai tashen kuɗi a jihar Kano. Yana da babban kamfani na kaya wanda shi ma kayansa har fashion ake da su a ƙasashe daban-daban. Don haka kusan buɗinta daga kamfaninsa take samu. Da yana sayan kayanta. Sun haɗu da shi ne a lokacin ta shiga wata ƙasa na ɗinkin lokacin ta shiga wata gasa na ɗinkin ƙasa da ƙasa. Lokacin ya kayanta har ta kai da suna magana. Shakuwa mai ƙarfi ta shiga tsakaninsu wanda muna iya danganta Dangana ta da zallan mutunci. Lokaci da ta yi masa wani design wanda ya taimaka masa ya samu ɗimbin kuɗaɗe, har kyautar mota ya bata mai tsadar gaske bayan ya biya ta haƙƙinta da kuɗaɗe masu kauri. Ranar Ikram ta yi mamaki irin kyautar da Ammar ɗin ya yi mata. Sai dai kuma ta yi la'akari da yadda yake taka naira, sai ta ga hakan ba komai ba ne ba. Ya Umar ya koya mata direba, ya koya mata driving, ta ƙware sosai a wannan ɓangaren. Wannan kenan. To hankali take sakwa daga steps yayin da hutu da jin daɗi ya ratsa ta da wani kyawun da sheƙi. Sosai fatar jikinta ke glowing, idanunta na manne da katon farin glass. Tana sanye cikin doguwar riga wadda ta yi matuƙar dacewa da jikinta. Sai kanta da ta yani da veil ta ƙara sakuwa ƙasa. A cikin muryarta mai daɗin sauraro ta ce, "Mama, ni na wuce." Mama da ke cikin kicin ita da Mero suna dinner ta ce, "Allah ya kiyaye hanya, Ikram. Ki gaishe mu da Jidda sosai da sosai." Za ta ji mama, sai na dawo. A dawo lafiya, kada yake jima. Na san halinki kuka haɗu. Insha Allah zan dawo kan lokaci, ba zan jima ba. Twins da ke falo cikin tsamin muryarsu suka ce, "Ummi, za mu bi ki." No, babu inda za ku bi ni, ku zauna da Mero, okay? Ikram ta faɗa gami da ficewa inda take fakin motar ta nufa, tana ƙoƙarin buɗe murfin motar ta. Ta tozali da ma'aikata na kai kawo sashen Akram. Hakan bai wani bata mamaki ba, saboda dama lokaci zuwa lokaci ma'aikata na gyara sashen saboda gudun ya zauna da ƙura. Shigewa cikin motar ta tare da yi mataki, mai gadi ya wangale mata ta cilla hancin motar ta waje. Nan Majida ta kira bugu ɗaya ta ɗauka ta ce, "Mama Muktasim, kina gida?" Daga ɗaya ɓangaren Jida ta ce, "A'a, ina gidanmu, ki zo ki same ni a nan." Cikin sanyin murya Ikram ta ce, "To." Duk da bata so zuwa gidan ba, cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ta isa gidan. Black Benz ta gani faki a waje, a hankali ta danna hon ɗin, mai gadi ya wangale mata gate, ta shige ciki da motar ta. Daidaita fakin motar ta ce ta fito kanta ƙasa tana gyara abin hannunta da mayafinta ya kama bata aune ba ta bangaje mutum. Dan dago idanunta ta niyyar ba da haƙuri, da ƙarfi zuciyarta ta buga daren daren daram, idanunta waje tana kallon sa kamar yadda yake kallon ta, yayin da shi ma zuciyarsa na duka da ƙarfi, idanunsu na sarƙe cikin juna. A hankali wasu hawaye yake bin fuskarta wanda bata san lokacin da suka balle mata ba. Jikinta na mugun rawa don ta kasa magana kamar yadda shi ma ya kasa magana. Ya tsaye tamkar gunki na kallon Ikram. Sosai Ikram ɗin ta sauya masa, ta ƙara girma da wani irin kyawu. Haka ta kasance wajen Ikram, Habib ɗin ya sauya mata, ya ƙara girma da kyawu da cikin zati, musamman da yake sanye cikin ƙananan kaya wanda suka dace da shi, suka fito da body building ɗinsa mai ɗaukar hankali. Hankali lalubo kalaman bakinsa ya ce, "Ikram." Baya baya Ikram ta da gudu gudu da sauri sauri ta yi wajen motar da ke faki, tana kuka ta balle murfin motar za ta shige. Ya riƙe murfin motar cikin unique voice ɗinsa ya ce, "Ko ba komai kin tsaya mu gaisa ai ko, duk da cewa ke ɗin matar wani ce." Ikram da ke kuka ta kawar da kanta can gefe, sai lokacin ta san Habib bai san ta fito daga gidan miji ba. Dan babu wanda ya ba su labarin ta fito, hasali ma baya zama balle har san da cewa ta fito din. Hankali take sauke ajiyar zuciya yayin da zukatansu ke fidda amo. Idanunta ƙasa, a hankali ta ɗago jajayen idanunta suka sarƙe cikin na juna. Da sauri ta janye idanunta cikin wata irin murya mai matuƙar sanyi ya ce, "Ya mai gidanki da yara?" Cikin murya mai sanyi Ikram ta ce, "Yara lafiya lau." Sai kuma ta yi jim tana wasa da 'yan yatsa hannun da ta ce, "Shi kuma mai gida?" Cikin wasa da 'yan yatsa hannun da ta furta, "Babu." Tana mai son shiga mota. Habib da ya ji furucinta wadda ya fi sanyi kankara sanyi, wani abu ya tsaya masa a cikin zuciya, sai ya samu damar wucewa. Hannunta ya kama wanda bai san ya aikata hakan bai ce, "Me yake nufi da kalmar ki ta ƙarshe? Kina nufin baki da aure, Ikram? Me ya raba ki da aurenki?" Habib ya jefa mata tambayar lokaci da Ikram da kanta ke ƙasa ta ce, "Labari ne mai tsawo." Murmushi Habib ya saki ya furta, "Hakan na nufin kin damin kenan?" Ikram da kanta ke ƙasa ta kasa magana. A hankali ta labo da fuskar ta, wani magana ɗisi na jansa, yana jin tamkar ya rungume ta dan farin ciki. A hankali sanya hannu ya zara glass ɗin da ke manne a idanunsa. A hankali ta watsa masa idanunta katuwa ajiyar zuciya Habib ya saki ya furta, "I miss you, Ikram." A hankali ya ƙara takuwa dab da ita, da sauri ta zille cike da kunya ta cikin motar ta. Wajen gidan ta kasa shiga, ta yi ribas, mai gadi ya buɗe mata gate, ta cilla hancin motar ta waje. Habib da ke tsaye cikin ɗan farin ciki ya ma rasa inda zai tsoma kansa. A hankali yake shafa sumar kansa yana mai ciza labbansa na ƙasa. Ƙara waigawa yayi yana jin kansa tamkar a cikin mafarki. Da sauri ya cikin gida yana kwala Umma kira. Cikin tsantsan farin ciki wanda ya kasa bacewa daga kan fuskarta take murza siyarin motar ta har ta iso daidai kwanan gida. Wata haɗaɗɗen mota ƙirar jeep ta faka daidai jikin tata motar. Matashin saurayi da ya fito cikin manyan kayan safari ne sol, idanunsa na sanye da farin glass. Shi ba dogo ba can ba, kuma ba za a kira shi cikin sahun marasa tsawo ba. Kyakkyawa ne ajin farko da ba za a kira sa da mummuna ba, kuma kakkaura ne irin samarin nan da ake lakabi da yan bana bakwai. A hankali yake takawa har ya karasa saitin windon motar Ikram. Ya kwankwasa windon a hankali yana sakin sassanyen murmushi. Zuge windon motar Ikram da tana murmusawa. Ba kowa ba ne ba sai Ammar da ke fidda sassanyen murmushi ya ce, "Yanzu na fita daga gidanku, my daughters sun kawo min ƙararki, kin fita ban da su." Dan murmushi Ikram ta ce, "Fita da su ko ciwon kai? Shi sa na bar su a gida kawai. Babu wani ciwon kai, kawai dai baki son fita da su ne."
To anan za mu tsaya.